Shu'umin Namiji, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashin kiyama. Littafin Shu'umin Namiji, littafi na 10. A littafin da ya gabata, littafi na 9, mun dakata daidai inda babba ya fito fuska a sake, kai tsaye nufe shi. Yauwa likita, ka iso, sai ku yi magana a cikin gida ko? Ka san mutuniyar taka sai a hankali. Babba ya faɗa still washe da baki. Babu musu Dr. Sadiq ya rufa masa baya suka shiga cikin gidan. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma ba tare da bata lokaci ba za mu ɗaura kai tsaye a ci gaba da labarin. Yau dai a tsakiyar gida ya zauna, duk da cewa babu yawancin haske a tsakiyar gidan, amma kan akwai hasken farin wata. Wai Zara, ba za ki tashi ki je ba ne? Na ce miki gashi ya shigo har cikin gida. Dan Allah Zara, kada ki watsa min ƙasa a ido. Ki dubi girman Allah, ki dubi girman mutuncin da ya yi miki sanda kike ciwon hauka, ki tashi ki je, inna ta faɗa cikin lallami. Ciwon hauka kuma? Zaran ta tambaye kanta cike da mamaki, domin dai ita a saninta ba ta yi wani ciwon hauka ba. Ƙwarai kuwa, ke dai tashi ki je kawai. Innan ta faɗa cikin yanayi na lallami, ba wai don taso ba, haka ta sanya hijab haɗe da ficewa daga cikin ɗakin. Tun fitowarta a cikin ɗakin nata ya kafe ta da idanuwansa har ta ƙaraso can gefe da shi ta zauna, haɗe da takurewa waje ɗaya tana matsan ƙwalla. Sai yaushe zaki daina kuka ne? Dr. Sadiq ya tambaye ta cikin tattausar murya. Shiru ta yi bata amsa masa ba, domin dai jin kalamansa take tamkar zuban markaɗaɗɗen dalma a cikin kunnuwanta. Matsowa ya gab da ita, har tana iya jiyo ƙamshin turarensa. Babu wani tsoro ko kuma ɗar, ya sanya hannayensa akan kumatunta ya shiga share mata hawaye. Sosai jikinta ya ɗauki rawa, domin dai ta yi matuƙar tsorata da hakan. Ba na son kukan ki Zara, na sani dole kina buƙatar a yi miki uzuri. Kina jin ciwo da damuwa a cikin ranki, kuma kina da buƙatar kyakkyawan kulawa. Ki daina min kallon wani iri, bare ko kuma na daban. Ki yi mini kallo na ɗan uwanki wanda za ki iya gaya wa damuwarki. Ina son ki faɗa min duka damuwarki. Kin ji ƙanwata? Na san za ki ji sanyi idan kika faɗi ko kaɗan ne daga cikin damuwarki. Dr. Sadiq ya yi magana cikin lallashi da kuma tausayawa. Kuka ta kuma sanyawa mai sauti, domin kuwa tabbas abin da ya faɗa ɗin hakan ne. Tana buƙatar kulawa, tana kuma buƙatar ɗan uwa mai ɗaukar damuwarta. Saurin ɗago da kanta ta yi ta kalle shi sakamakon jin hannayensa da ta yi a kan nata. Kai ya jinjina mata ba tare da ya ce da ita komai ba, yana kallon ta ta yi kuka ta ƙoshi. A hankali ta sake sauƙi ajiyar zuciya. Kofin ruwan da ke gefensa ya ɗauka haɗe da kaiwa bakinta. Babu musu ta buɗe baki ta soma sha, domin dai kuwa yanda zuciyarta ta bushe tana buƙatar ruwan sanyi. Sai da ta sha fiye da rabin kofin kafin nan ta tsagaita da shan ruwan. Sosai ta ji zuciyarta ta soma dawowa daidai natsuwarta. Natsuwarta kuma ya sake ya sauka sosai. Yaushe za ki koma makaranta? Ya jefa mata tambayar kansa tsaye. Kallon mamaki ta bi shi da shi, domin dai ko a wasan mafarki bata sake kawowa cewa zuwa makaranta a cikin zuciyarta za ta fara ba. Ita kam dai ai duk wani farin ciki ya riga da ya wuce mata, duk wani jin daɗi da walwala ya ƙare mata a rayuwarta. Kada ki yarda da abun nan da zuciyarki take cewa. Ba a kanki aka fara ba. Haƙiƙa abu ne mai ciwo, amma idan kika daure zuciyarki, za ki iya yin rayuwar farin ciki kamar kowa. Dr. Sadiq ya faɗa cike da son ƙarfafa mata gwiwa. Kada ka yi ƙoƙarin yaudara na, domin dai kuwa san ma ban da wani sauran farin ciki. Ya ruguza min duk wani burina. To yanzu ina so ka sanar da ni, shin menene amfanin karatuna bayan zuciyata cike take da ƙunci? Kuma menene amfanin farin ciki na bayan rayuwata kewaye take da duhu? Zan faɗaɗa damuwata domin dai na yarda da kai. Ina jin ciwo mai zafi a cikin zuciyata, kuma ban kuma san ranar warkewarsa ba. Shin me yasa ma za ka ce na yi farin ciki bayan ka san cewa ba zan taɓa samu ba a rayuwata? Ɗan gajeren murmushi ya haɗe da matse hannayen nata gam a cikin nasa, saboda ina da yaƙinin baƙin ciki ba zai taɓa kasancewa a tare da ke ba, insha Allahu za ki samu farin ciki mai ɗorewa, amma sai kin daina saka kanki a cikin damuwa tukun. Wani irin kallo ta watsa masa wanda yake nuni da cewa tana buƙatar ƙarin haske akan maganganun nasa. Zara, ke yarinya ce mai ɗauke da tarin ƙuruciya. Kina ga ya dace ki bar rayuwarki ta tafi a haka ne? Dr. Sadiq ya tambaya yana mai kafe ta da idanuwa. Haka Allah ya tsara min, ba zan butulce ba. Yadda da ƙaddara yana da kyau. Na yadda da ƙaddarata, sai dai kuma ba zan manta ba har abada, babu mai aure na, babu kuma mai tallafawa rayuwata. Zan ƙare rayuwata cikin ƙunci idan har Ka ɗauke ni ‘yar uwa kamar yadda ka faɗa, to ina so ka yi tunanin shin wace ce ta tsinci kanta a cikin mummunar ƙaddara irin tawa? Akwai shin wacce ta tsinci kanta a cikin mummunar ƙaddara irin tawa? Akwai sauran farin ciki da ya rage mata a rayuwa? Ni yarinya ce har yanzu ban gama sanin rayuwata ba, amma tabbas na san mai kyau da kuma ma mara kyau. Saboda haka rayuwata a gurɓace take. Ya riga da ya ruguza ta, ba kuma za ta taɓa saɓuwa ta tsaya da ƙafafuwanta ba har abada. Ba ni da zaɓi likita, amma akwai Allah ya isar min komai. Gaba ɗaya hawaye ya gama wanke mata fuska. Wannan karam kam ba iya zuciyarta ba ce ta yi rauni, har da mata shi zuciyar. Lallai ƙaddaran Zara mummuna ce, amma kuma ya zama dole ya tsaya kamar yadda ya alkawari ya kawar mata da duk wani duhu da ke rayuwarta. Shi mai iya dawo mata da asalin farin cikinta ne idan har ma ba za ta ƙi amincewa da shi ba. Amma ya sani Zara ta yanke ƙauna ga duk wani ɗa namiji a rayuwarta. Likita, ga abinci ko? Inna ta katse musu tunanin da suke da dukansu. Inna tana ajiye abincin ta juya ta shige ɗaki, kallonsa ya maida kan ɗan ƙaramin bakinta da ke bushe, sannan ya kuma maida kallonsa kan idanuwanta. A matsayinsa na mutum mai karantar yanayin ɗan adam, take karanci halin da take ciki. Baya jin yunwa ko kaɗan, domin dai sai da ya ci abinci kafin nan ya fito. Amma saboda dalili ɗaya ya sa ya jawo kwanon abincin a gabansa. Shinkafa ce 'yar gida jollof, komai ma bata ji ba, ballantana ma a yi tunanin albasa zai wadata. Amma haka ya share ya kai loman abincin cikin bakinsa. Taunar farko ya ci karo da dutse, amma haka dolensa ya basar. Zo mu ci, ya faɗa a taƙaice. Saurin kallonsa ta yi haɗe da girgiza kanta, domin ita yanzu abinci baya a gabanta, damuwarta ma abinci ne a wajenta. Babu alamar wasa akan fuskarsa, kai tsaye nufi bakinta da hannunsa wanda yake ɗauke da ƙwayoyin shinkafa, domin dai da hannu yake cin abincin. Sakare haka ta yi tana kallonsa, domin dai wannan shine karo na farko a rayuwarta da wani ɗa namiji ba muharraminta bai taɓa yunƙurin bata abinci a baki. Kai ta girgiza masa alamar bata su haɗe da kawar da kanta gefe. Kina so mu yi faɗa kenan ko? Kuma hakan na nufin baki ɗauke ni ɗan uwa ba. Na san wunin yau baki sa komai a cikin ki ba, saboda haka bana son gardama. Idan kuwa kika ce ba haka ba, to akwai alluran da na taho da ita, yanzu sai na sa Baffa da Inna su riƙe min ke na yi miki har guda uku. Ya ƙare maganar in serious tone. Ai kuwa yana faɗar mata haka gaba ɗaya ya kashe mata gaɓoɓi, domin dai ko tsoron allura take. Tsoron allurar nata ma har ya zarce tunanin mutane. Ha, Dr. Sadiq ya faɗa still da yana kusantanta, yana kawo hannunsa ga bakinta. Tamkar dai za a ba wa ƙaramin yaro abinci, kuma kun san yadda ake ko ana lallashinsa kuma ana kawo abincin kusa da bakinsa. Ba sai ka bani ba, zan iya ci da hannuna, Zaran ta faɗa cikin raunanniyar muryarta. To, ci ina gani. Shi ma ya faɗa yana mai turo mata kwanon abincin gabanta duka. A hankali ta saka hannuwa ta tsakuri abincin tamkar wacce aka ce ta tsakuro garwashin wuta da hannunta. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta kai loman abincin bakinta, murmushi ya haɗe da sanya hannuwansa a cikin kwanon abincin ya soma ci. Duk da cewa ba daɗin abincin yake ji ba, a dole Zara take kai loman abincin bakinta bayan da ta iya ne kawai. Loman ta huɗu ta soma kwarara amai a wajen tamkar za ta amayar da 'ya'yan hanjinta. Miƙewa ta yi daga tsugunin da take domin dai ta soma ɓata jikinta da amai. Aiko wani irin jiri ne ya ɗebe ta take ta faɗa kan Dr. Sadiq da shi ma yake yunƙurin tashi tsaye. Gaba ɗaya ya taro ta ta faɗo cikin ƙirjinsa yayin da aman da ke jikinta ya gogu a jikin kayansa. Da sauri sai Inna da Babba suka ƙaraso wajen domin tun daga ɗaki suke jin ƙaran. Lafiya likita, me ya same ta kuma? Duka-duka suka dinga jero masa tambayoyi. Da alama dai sun gaji ma da lamuran yarinyan. Ba komai, ina ga ulcer ce kawai dai ke damunta. Dr. Sadiq ya faɗa yana mai ƙoƙarin shimfiɗe ta akan taburma da suke zaune a wurin. Sai dai gaba ɗaya babu ƙarfi a jikinta, saboda haka duk ta bi ta narke masa a jiki. Yayin da shi kuma zuciyarsa ke tsananta bugawa, addu'a yake ta yi a zuciyarsa Allah ya sa ba abin da yake zargi ba ne ke damun Zara. Idan kuwa abin da yake zargi ne, tabbas babban tashin hankali na gaba. A hankali doctor ya kwantar da ita cikin sanyin jiki ya nufi motarsa don ɗauko jakarsa ta aiki, domin dama daga ofis yake ya biyo gidansu. Allah ya sa ma abun da yake hasashe ba shi ba ne yake shirin faruwa. Lallai ko idan har ya zama na Zara ciki ne da ita, to fa shi kansa ma ya shiga tashin hankali, ba wai ita kawai ba, domin dai ya san ɗan guntun tsarin da ya shirya rugujewa zai yi.
To ina kuma ga Zara wacce ma bata gama ma warkewa daga ciwon da ke jikinta ba, kuma a ce ta ƙara faɗawa cikin azabar wani ciwo. Tabbas ya san tashin hankalin da za ta shiga sai ya take wanda ta shiga a baya. Jiki a salube haka dai da doctor ya dinga dawowa yana tafiya har ya shigo cikin gidan. Zuwa lokacin har inna ta ɗauke ta ta kai ta cikin ɗakin. Tana kwance akan yar katifarta sai faman sauƙi numfarfashi take a hankali. Da gani ka san aman da ta ya galabartar da ita sosai. Zama ya yi gab da ita haɗe da kama hannunta. Lokaci guda ya ji jikinta gaba ɗaya ya ɗau zafi. Kayan aikinsa da ke cikin jakarsa ya ciro ya fara yi mata 'yan gwaje-gwaje da ake da buƙata. Wata iriyar ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya Dr. Sadiq ɗin ya sauke sakamakon gano abin da ke damun Zara da ya yi. Duk da cewa bai yi mata gwajin ciki ba, amma iya ɗan bincikensa da ya gano cewa ba ta ɗauke da ciki. Ulsa ce kawai ta yi mata mummunan kamu sakamakon yunwa da ya samu mazauni a cikin cikinta. Kallonsa ya maida kan Babba haɗe da cewa ba wani babban damuwa ba ne, ulsa ce. Yanzu haka ma zan je na ɗauko wasu allurai a asibiti sai na zo na yi mata. Insha Allah komai zai yi daidai. To likita, Allah ya yi albarka, muna godiya sosai. Babba ya yi magana cike da yabawa ƙoƙarin Dr. Sadiq ɗin. Miƙewa Dr. Sadiq ɗin ya yi haɗe da saka kai ya fice daga cikin ɗakin. Yana fita su inna ma suka mara masa baya. Kwanciya ta yi lamo tamkar wacce ruwa ya ƙare mata a jiki. Gaba ɗaya jinta take yi bata da wani kuzari. Ga wani irin zafi da ƙuna da ƙirjinta ke yi mata. Ko da Dr. Sadiq ɗin ya ɗauko magunguna da alluran da ya kamata a ce ya yi mata, sai da ya biya ta wani katafarin wajen sai da kayan marmari ya siya mata dangin su apple da su inibi da hadda ma abarba. Bai tsaya a nan ba, hadda fresh milk sai da ya biya ya sai mata. Gudu gudu ya shiga sharawa akan titi, burinsa kawai ɗaya shine ya je ya bata taimako mai kyau. Sosai yake jin tausayin yarinyar saboda ta cancanci a tausaya mata. Daga wani ɓangare na zuciyarsa kuwa, idan ya tuno da cewa ba ciki ba ne da ita, sai ya ji wani irin sanyi da nishaɗi na ratsa zuciyarsa, wanda ya alakanta hakan da cewa baya son ta samu ciki saboda za ta sake shiga wani hali mara daɗi. Ah, ka ji mutumin nan, ka ce dai kana abun nan dai. Mintuna kalilan ya iso ƙofar gidan nasu. Ko da ya nemi inna da ta yi masa ma iso zuwa ɗakin Zaran, cewa ta yi shiga kai tsaye, ai an zama ɗaya su yanzu ma ‘yan uwa suka ɗauke shi. Yanda ya bar ta haka ya tarar da ita, sai dai fa yanzu idanuwanta a lumshe suke. Zara, ya kira sunanta daidai lokacin da yake karasawa kusa da ita. A hankali ta buɗe idanuwanta ta sauke su a kansa, ɗan guntun murmushi ya yi mata wanda ya sanya gabanta mugun faɗuwa, domin dai kuwa murmushin nasa ya tuna mata da murmushin oga babba Zaidu manyan maza. Take ta ji wani irin abu ya toshe mata makoshi yayin da zuciyarta ta yi mata wani kunci. Aje katuwar ledan da ke hannunsa ya yi haɗe da zama akan katifarta. "Tashi ki zauna," ya faɗa yana mai kafe ta da ido. Kai kawai ta girgiza masa alamar ba za ta iya tashi ba. A jin zuciya ya sauke haɗe da kamo hannayenta duka biyu ya ɗago ta zaune. Duk da cewa yana matuƙar jin shock idan ya taɓa jikinta, amma babu yanda zai yi, dole hakan shine mafita a rayuwarsa. Ledar da ya shigo da ita ya buɗe haɗe da ɗauko apple guda ɗaya ya miƙa mata. Kallonsa kawai ta yi haɗe da kau da kanta gefe. "Magani ba zai yi aiki a jikinki ba yadda ya kamata matuƙar baki ci abinci ba. Idan kuma kika sha magani baki ci abinci ba, zai wahalar da ke sosai. Dan Allah bana son gardama Zara, na san kuma ke ma kina da buƙatar abinci, don haka ki karɓi apple ɗin nan ki ci. Ciwon ulcer ba zai taɓa sake ki ba matuƙar ma kina zama da yunwa." Ya ƙare magana cikin lallashin. Ɗan ƙaramin bakinta ta turo gaba haɗe da ɓata fuska, san ma ba ta son cin wani abu daga gare shi, amma yana ƙoƙarin tursasa ta dole, kuma ya yi gaskiya da ya ce tana buƙatar abinci, tabbas ita kanta ta san tana da buƙatar abinci. "Yauwa Zara, na san dama ke ɗin mai jin magana ce, karɓa ki ci ko?" Ya ƙare magana yana mai maraice fuska haɗe da kusanto ta da apple ɗin daidai saitin bakinta. Hannu ta saka ta karɓe apple ɗin, a hankali take gutsuran apple ɗin kamar ma mai gutsuran magani, duk da kuwa cewa ta ji taste ɗin shi a bakinta. Tana cinye apple ɗin ya miƙa mata goran fresh milk mai sanyi. "Ungo wannan ma ko kaɗan ne ki sha, na san zai taimaka, kuma idan ma kika sha ba zan yi miki allura ba." Saurin kallonsa ta idan ta tabbatar ma da abun ɗin da ya faɗa, ai kuwa idan dai har ba zai yi mata allura ba idan ta sha, to lallai za ta yi ƙoƙari ta sha ɗin. "Ka tabbatar ba za ka min allura ba idan na sha?" Ta faɗi maganar a sangarce cikin kuma wani yanayi na mara lafiya. "Ba zan miki allura ba Zara, idan dai har ma kika sha, kuma ko da zan miki ma kaɗan zan miki, kuma ma ba ma mai zafi ba." Ya ƙare magana yana murmushi. Take ta sake karɓa ta kurɓa. Ta turbune fuska da turo bakinta gaba kuma.
Ni fa wasa nake miki ba, ba wata alluran da zan miki. Dr. Sadiq ɗin ya faɗa yana dariya ƙasa-ƙasa. Karɓan goran fresh milk ɗin da ke hannun nasa ta kuma yi haɗe da kafa kanta ta soma sha. Tun asalinta ita mai son madara ce, haka kuma fresh milk yana ɗaya daga cikin abubuwan da take da buƙata. Saboda haka sosai ta sha har sai da mata ci cikinta ya cika. Take kuma ɗan kuzari ya soma dawo mata. Miƙa masa goran ta yi alamar ta ƙoshin. "Ki shanye duka," ya faɗa a taƙaice. "A'a, na ƙoshi," ita ma ta bashi amsa a taƙaice. "Ok to, me kike son ci yanzu kuma?" Ya tambaya na mai tsare ta da idanuwa. "Babu," ta bashi amsa taƙaice. Kansa kawai jinjina haɗe da ɗauko drugs ɗin da ya taho mata da su ya soma ɓarewa yana bata. Sai ta rufe ido haɗe da ƙanƙame jiki sannan take iya sha. Shi ko dariya ma take bashi, bai taɓa ganin mai tsoron allura da magani kamar ta ba. Yana gama bata maganin ya ce ta kwanta, ba ta yi ƙoƙarin masa musu ba, ta kwanta domin dai kuwa kafin ma ya ce mata kwantan idanuwanta sun fara rufewa. "Zara," ya kira sunanta. Shiru babu amsawa kuma ma ko motsi ma bata yi ba, sai idanuwanta da suke buɗewa suna rufewa a hankali. Da alama dai ya bata wani magani ne mai matuƙar kashe mata kuzarin jikinta. Dariya ya ƙasa ƙasa haɗe da cewa, "Yarinta da daɗi." Zuga-zugan alluran da ya taho da su guda biyu ya ciro a cikin ledan da ya haɗa komai da komai wanda ya kama ta. Riƙe alluran ya a hannunsa haɗe da mai da kallonsa ga Zara wacce take kwance lamo. A hankali ya sanya hannuwansa a jikinta haɗe da juya ta, sai da ya rumtse idanuwansa shi ma kafin nan ya iya soka mata alluran. Yana gama ya juya ta ɗaya gefen ma ya yi mata allura sosai ta ji zafin alluran amma ba ta da bakin magana, sai dai hawaye suka soma gangara daga cikin idanuwanta saboda tana jin ya soka mata alluran, amma kuma haka tana ji tana gani babu yadda ta iya saboda lokacin bata san ma na ta tafi duniyar wata ne aka mata allura. "Ki yi haƙuri Zara, ‘yan mata, dole ce ta sa na miki alluran ko? Ina so na ga kin samu lafiya ne, kin ji?" Dr. Sadiq ya faɗi magana cikin tattausar murya. Bayan ya share mata ƙwallon da ke sauka kan gefen fuskarta, miƙewa ya yi tsaye haɗe da saka kai ya fice daga cikin ɗakin bayan ya tattara kayan aikinsa. Bai tarar da Inna tsakiyar gida ba sai Babba, don haka a gurguje masa sallama ya tafi saboda dare ya soma rabawa. Ɓangaren Zara kuwa tun kafin Dr. Sadiq ya fita bacci ya awon gaba da ita, domin daga magunguna har alluran da ya mata suna saka bacci. A hankali yake tuƙin motar tasa, fuskarsa cike take da annuri, situation ɗin da Zaran kawai yake tunawa. Sosai komai nata yake burge shi, musamman ma tsoronta. Hakanan yake jin kansa cikin nishaɗi idan yana tare da ita. Bai kuma ma san dalilin faruwar hakan ba. Ko da ya fakin motarsa kai tsaye ɓangaren mahaifiyarsa ya nufa, domin dai yau ko gaisa ma ba su yi bai fice daga gidan. Ko da ya shiga falon nata bai iske ta ba, don haka ma kai tsaye nufi bedroom ɗinta domin yana da yaƙinin cewa zai tarar da ita a can. Knocking ɗin ƙofar bedroom ɗin ya shiga yi a hankali, jin knocking ɗin ya tsananta ne yasa ta ba wa mai knocking ɗin umarnin shigowa, domin dama tana da yaƙinin cewa shi ɗin ne kasancewar ta ji ƙarar shigowar motarsa cikin gidan. Zaune iske ta akan sallaya, da alama dai ida da sallan nafila kenan da ta yi. Har ƙasa ya durƙusa ya gada ta cike da girmamawa, cikin sakin fuska ita ma ta amsa masa gaisuwar tasa haɗe da cewa, "Ina ka shiga ne yau tun safe ban ganka ba?" Ƙeyarsa ya shiga sosawa a hankali yayin da fuskarsa ke ɗauke da ɗan murmushi. "Am, Hajiya, aikin ofis ne fa ya ɓoye ni fa. Da na tashi kuma sai na biya ta gidan su Zara domin dai duba jikinta. To da na je dai sai na samu ma bata ji daɗi ba." Ya faɗi maganar fuskarsa ɗauke da alamar damuwa. "Gidan su Zara kuma, Sadiq? To Allah ya sawwaƙa. Akwai abinci a dining, sai ka ɗibi iyayen da zaka iya ci, domin dai da ganin kan nan ma baka saka komai a cikin ka ba." Hajiya ta faɗi magana ne cike da kulawa. "To Hajiya, zan ci insha Allah." Ya ƙare magana yana mai miƙewa tsaye. Sallama yayi wa mahaifiyar tasa kafin nan ya saka kai ya fice daga cikin ɗakin. Yana fita Hajiya ta saki ƙofa haɗe da cewa, "Na san maganin ka, aure zan yi maka. Ko da ma baka shirya ba, na tabbatar hakan zai sa ma ka rage yawan ma kaiwa dare a waje. Kullum kai baka da hutu, aiki kamar injin, duk kuma rashin iyali shi ya jawo maka hakan. Kullum a cikin aiki, kullum a cikin aiki, kullum a cikin aiki." Yana isa ɗakin sai soma rage kayan jikinsa. Ɗan ƙaramin tawul ya ɗaura haɗe da faɗawa bathroom. Ya sakar wa kansa shower. Cikin zuciyarsa kuwa cunkushe take da tarin tunanunnuka kala-kala. Hakika ya san cewa yana buƙatar mace a kusa da shi, domin dai shi ba dutse ba ne da zai zauna haka ƙeƙam ko da yaushe. Dole yana da buƙatar wacce za ta na taimakawa wajen enjoying ɗin life ɗinsa. Tun ba yau ba ya gane cewa yana ɗaya daga cikin mazan nan masu yawan buƙata, amma kuma sosai yake ƙoƙari wajen shan pills wanda za su samar masa relief. A gurguje ya wanka ya fito, wata brown ɗin jallabiya mai kyau ya sanya bayan ya tsane ruwan da ke jikinsa.
Kulan abinci da ya ɗauko a falon Hajiyar tasu ya jawo haɗe da buɗewa, jollof ɗin shinkafa ne sai coleslaw kaɗan ya tsakura a cikin plate ɗin ya soma ci. Gaba ɗaya tunanin Zara ya cika masa zuciya, wani irin feeling yake ji a kanta. Idan ya tuno ta sai ya ji nishaɗi ya sauka cikin zuciyarsa. Yana son komai nata, idan tana kuka tana yi masa kyau sosai, haka ma idan ta shagwaɓe fuska ba kaɗan ba take yin kyau. Gaskiya tana da abubuwan burgewa da yawa. Da tunaninta ya samu ya kammala cin abincin, duk da cewa bai wani ci mai yawa ba. Sai da ya fita ya ɗan yi exercise kafin nan ya dawo ya kwanta, domin dai a matsayinsa na likita ya san illan da ke jikin kwanciya daga cin abinci. Washe gari, alhamdulillah ta tashi da ƙarfin jikinta, sai dai fa ɗan abun da ba za a rasa ba. Tun tashinta da haushinsa ta tashi, domin dai zai tana ji tana gani haka ya yaudare ta yi mata allura. Bayan ya gama kashe mata jiki da ƙwayoyin da ya bata wanda ma bata san ma meye da meye ba. Don haka ma bakin nan nata a ɗane yake, ita a dole tana fushi da likita. Kasancewar yau Asabar babu aiki ya sanya bai tashi ba har sai ƙarfe 9 na asuba. Ai, 9 na asuba ne, 9 na safe ne. Wanka ya yi shirya cikin kaya masu kyau da baɗe jikinsa da daddaɗan turare. Motarsa ya nufa direct bayan ya fita daga ɓangaren hajiyarsa. Jabileke ya nufa inda ya yi wa Zara sayayya sosai. Yau kam har zauren cikin gidan ya shiga, a nan ya tsaya ya soma kwaɗa sallama. Cike da zumuɗi inna da ke zaune a tsakiyar gida ta soma amsa sallaman tasa, domin dai ta san ba zai shigo hannu rabbana ba. Sauran kayan maƙulashin da ya sa ya sai wa Zara jimawa jiya ma ita ta cinye su, bata bar su ba. Iso mana likita, ai da ka zo kawai sai da ka zo kawai ka iso. Ba wani nuku-nuku, nan fa gidanku ne, inna ta faɗa fuskanta a sake. Dan murmushi kawai Dr. Sadiq ɗin ya haɗe da ƙarasawa shiga cikin gidan. Akan tabarma ya samu ya ma kanshi masauki. Yana zama Zaran ta fito daga cikin banɗaki, daga ita sai ɗaurin zani a ƙirji, sai kuma ma 'yar ƙaramar lufaya da ke jikinta. Kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa daga wanka take, saurin ɗauke idanuwansa daga gare ta, yayin da ita kuma ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa, san ma bata zaci ganinsa ba a wannan lokaci, sumi-sumi haka ta raɓa ta shige cikin ɗakinta. Bayan sun gama gaisawa da inna ne ya yi shiru haɗe da sunkuyar da kansa ƙasa, sarai inna ta san cewa wajen Zaran ya zo, don haka ma kai tsaye ta ce masa ya shiga ya samu Zaran tana ciki. Shi kam har ga Allah baya son ya shiga ɗakinta, domin dai kaɗaituwar mace da ɗa namiji a waje ɗaya hatsari ne, amma ya iya tunda dai ya lura cewa iyayen riƙon nata ƙaramin tunani gare su. Tsaye take a tsakiyar ɗakin, saka rigarta kenan, ko zip ɗin rigar ma bata gama sakawa ba. Jin sallamar ta sai sa ta yi saurin dawowa da kallon da cikin jikin bakin ƙofa, har ta fara zaton ko kunnenta ne ma ya ji hakan ba sallamarsa ba ne. Sai kuma ta ga ya shigo cikin ɗakin, da sauri ta matsa jikin bango ta manne bayanta, domin gaba ɗaya bayanta a waje yake. Sorry, na shigo kina sa kaya ko? Dr. Sadiq ya faɗa yana mai kallon ta. Harara ta galla masa da ya turo bakin ta gaba. Da gani ka san fushi take. Dariya ya sanya har sai da ma fararen haƙoransa ma suka bayyana. Fushi kike da ni ko? To ai ba laifina ba ne, dole ce ta sa na yi miki alluran don ma ki samu sauƙi. Yanzu ma kuma wasu alluran na zo na yi miki. Ya faɗa yana gimtse dariyarsa. Kuka Zaran ta sanya haɗe da sake matsewa a jikin gado. Ta je jikin bango da kyau. Don Allah kada ka yi min kaji, ba na son allura, ka taimaka min kaji, ka taimake ni don Allah. Ta faɗa cikin muryar kuka da tsoro. Shh, kada ki tara mana jama'a madam. Ni babu alluran da zan miki, wasa nake miki. Dakta ya faɗa yana mai ɗaura yatsansa ɗaya akan labbansa alamar ta yi shiru. Ni ba zan sake yadda da kai ba. Ai jiya ma cewa kai ma ba alluran da za ka yi min, amma kuma shine ka bani wani abu na sha ka min. Ni ba zan sake yadda da kai ba. Zaran ta faɗa tana matsar ƙwalla daga idanuwanta. Ha, to ya isa haka. Yanzu kan ma da gaske ne babu alluran da zan miki. Juya ne na ja miki zip ɗin, kin ji ‘yar ƙaramar ƙanwata? Dr. Sadiq ɗin ya faɗa cikin tsokana. Don Allah ka fita, bana so. Zan zo na same ka. Domin ni babu wani ɗa namiji da zai sake taɓa min jiki ehen. Zaran ta faɗa cike da shagwaɓa. Wani irin zubawa, wani irin tashi tsikar jikinsa ya yi. Domin dai yanayin yadda ta yi magana kaɗai ya isa ya sanya jarumin namiji faɗawa cikin wani yanayi. Abin nan ɗin nan. To, likita bokan Turai kenan. Oh, to, zai ma ya faɗa a wani hali, balle ma kai da baka san ma salon mace. A kai, kar na yi wani magana fa kuma abin ta zama wani abu fa. Saboda haka manage, yau dai sai a hankali. Ni ba zan ce bacci nake ji ba, kawai dai sai ku yi haƙuri, a littafin da ya gaba, a littafin da zai zo a gaba za ku ji yadda abubuwan za su kasance. Insha Allah za su kasance.
Kun ji ko? Mrs. Sardauna ita ce marubucin labarin, wanda na kasance ni Sadiq Namiji wani makarancin wannan labari mai suna Shu'umin Namiji, wanda kamar yadda na sanar da ku cewa a nan muka dakata a littafi na 10, sai kuma mun haɗa littafi na 11 don jin yadda za ta kasance.